Irin yadda wasu mata ke yi ma mallamai. Sai mace ta zo, "Mallam, da Allah wurinka da zo." To sirri ne, wai abin ta kaso ku keɓanta da kai da ita.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Da kuma tsoratarwa daga sakin ganin komi mutum ya kallata. Wa min al-khalwati bil ajnabiyya, da tsoratarwa kuma daga keɓanta da mace wadda yake ajanaba gare ka, wa lamsiha, da kuma taɓa jikinta. Wannan shine babi na farko na kitabun nikahi na wannan littafin ko? To mun kora cikin babin, ina jin hadisai guda uku na rage mana lokacin ya ƙare, kuma da lokacin ba a sake karatu ba sai yau. To yau da yarda Allah za mu tashi hadisin Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce, wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: la yakhluwanna ahadukum bimra'atin illa ma'a dhi mahramin. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa taqaddama fi ahadith al-Hammam hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa fihi: wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bimra'atin laysa bainaha wa bainahu mahramun. Rawahu Tabarani. To ci gaba dai da kawo hadisai masu tsoratarwa dangane da keɓanta da mace wadda take manisanciyarka, ajanabarka, wadda ba muharrama ba, ba matarka ba, kun ba muharrama ba. Tsoratarwa dangane da keɓanta da ita. Ya ce an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la ya khalu wannan ahadukum bimra'atin, kada ɗayanku ya keɓanta da wata mace, illa ma'azi maharamin, sai tare da muharrami. Daga kai sai wata mace, matar da ba muharramarka ba kuma ba matarka ba. To wannan kakka kuskura kai haka nan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wace ce muharrama? Mace muharrama gare ka ita ce duk wanda aure ya haramta tsakaninka da ita, kamar mahaifiyarka, ƙaunar mahaifiyarka, yayan mahaifiyarka, da ƙaunar mahaifinka, da yayar mahaifinka ko? Sannan da ɗiyarka ta tsatso, da ‘yar uwarka, ‘yar uwa shaƙiƙiya wadda ake uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma ‘yar uwa li'abiya wadda uba an ka haɗa, ko kuma ‘yar uwa li'ummiya wadda uwa ɗaya an ka haɗa. To waɗannan su ne ‘yan uwan da an ka hana mutum ya aura. Amma ‘yar uwarka, ɗiyar amminka, wan babanka ko ƙanin babanka, ɗiyarsa ba ‘yar uwarka ba ce? Kaga wannan ba muharrama ba ce, don ya halatta ka aure ta. Haka ɗiyar innaka, ‘yar uwar uwarka tana da ɗiya, kaga ‘yar uwarka ce ai yarinyar, amma ba muharramarka ba ce, don me? Don aure bai haramta ba tsaka, ya halatta ka aure ta. To duk macin dai da aure ya haramta tsakaninka da ita, ko da daga kai sai ita duniya babu aure, ita ce muharrama. To matuƙar ba irin ta ba, ko kuma matarka ta aure, to bai halatta ka keɓanta da wata mata ba. To duk wanda ba muharrama ba, ita ake kira ajnaba, mace manisanciyarka, wanda yake kana iya aurenta. To duk macen da shari'a bata haramta aure tsakaninku da ita ba, to shari'a ta hana ka keɓanta daga kai sai ita. Irin yadda wasu mata ke yi ma mallamai, sai mace ta zo, "Mallam, da Allah wurinka da zo." To sirri ne, Wai abin ta kaso ku keɓanta da kai da ita. Shari'a ba ta yadda ake keɓanta da ita ba. Duk magana da ta zo da ita, in dai ba ta iya faɗi cikin mutane, to ta je ta zo da muharramin, ko ta zo da mijinta, ko ta zo da wani ɗan uwanta, ko ba ƙaramin yaro ba wanda ya san ciwon kansa. Amma keɓanta daga malami sai kila fatawa ta zoyi ko wani abu ta zoyi ku keɓanta, to in ka yi haka nan kai malami ka saba ma shari'a. Ita tana da uzuri don kila jahila ce bata sani ba, amma kai da ka sani kai da gangan, to kaga laifinka ya fi yawa. Don haka duk matar da ta sallama ma malami ta ce tana son gani nai, ta zo da magana ta sirri, to sai ya faɗa mata Allah ya haramta su keɓanta daga shi sai ita. Da ko ta je ta zo da mijinta, ko ta je ta zo da ɗan uwanta, shikenan gashi ga mijinta gashi ta faɗi abin da za ta faɗi, ko gashi malamin ga ta ga ɗan uwanta muharraminta ta faɗi abin da za ta faɗi. Amma dai daga ita sai malami, wannan baya halatta. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shirya da mu. Shi ne cikin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la ya khalu wannan ahadukum bi imra'atin, kada ɗayan ku ya keɓanta da wata mata illa ma abi maharamin, sai tare da muharrami. Muharramin wa? Muharramin ta ita matar. Amma daga kai sai ita ku keɓanta, to wannan ka saba ma shari'a. Allah ya shirya da mu. Kaga wannan hadisi ya haramta keɓanta da duk macin da ba muharrama ka ba, kun ba matarka ba. Amma in muharrama ka ce babu laifi keɓanta da ita. ‘Yar uwarka ce wadda babu aure tsakanin, ko da daga kai sai ita duniya babu aure, wannan babu laifi kai ka keɓanta da ita. Ko kuma goggon ka ce ko innarka ce, ‘yar uwar uba ko ‘yar uwar uwa wadda babu aure tsakaninka da ita, wannan don ka keɓanta da ita, ko kuma mahaifiyarka, don ka keɓanta irin waɗannan duk babu laifi. Amma duk macen da ba muharramarka ba, to baya halatta ka keɓanta daga kai sai ita, dole sai tare da wani. Kuma wannan ɗin ya fi kyau ya zama muharrami. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce rawahul Bukhari wa Muslimun, Imam Bukhari da Imam Muslim sun ka ruwaito wannan hadisin. Kaga hadisin mu hadisi ne sahihi muttafaqun alayhi. Wa taqaddama fi ahadith al-hammam, Malla ya ce ya gabata cikin hadisan da na zo game da shiga ban ɗaki. Mun yi waɗannan hadisan, mun yi kwaɗaitarwa dangane da ambaton Allah in mutum zai shiga ban ɗaki ko cikin kitabun ɗahara. Ya ce ya gabata fi ahadithul hammam, cikin hadisan da na zo game da ladubban shiga ban ɗaki. Hadithun na Abbas, hadisin ɗan Abbas, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karɓo daga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa fi cikin wancan hadisin wanda mun kayo cikin kitabun ɗahara, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar lahira, fala ya khadu wannan bimra'atin, kada ya kuskure ya keɓanta da wata mata, laysa bainaha wa bainahu mahram, wanda babu muharrami tsakaninta da shi. Duk wanda in dai ka san kai imani da Allah da ranar lahira, to annabi ya ce kada ka yadda, kada ka kuskura ka keɓanta da wata mata sai tare da muharrami. In babu muharrami, to kakka yadda ka keɓanta da ita. In kuma ka keɓanta da ita, ka yi haram. Sannan za mu je cikin wani hadisi, duk wanda ya keɓanta da wata mata wadda ba matarsa ba, ba muharramarsa ba, to na ukunsu shine shaiɗan. Shaiɗan shi zai zama na ukunsu. Idan shaiɗan ya zama na ukunsu, me zai umarce su? Kaga da sabon Allah. To ya ce rawahu Dabrani, shi kuma wannan hadisi na ɗan Abbas na biyu wanda ya ishara game da shi, Imam Tabarani ya rawaito shi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa amma Ma'qil ibn Yasar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la an yuta'ana fi ra'si ahadikum bi mikhyatin min hadidin khairul lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu. Rawahu Tabarani wal Baihaqi wa rijalu Tabarani thiqatun rijalus sahih. Al-mikhyat bi kasr al-mim wa fath al-ya'i huwa ma yukhatu bihi kal ibrati wal masilla wa nahwihima. Hadisi na gaba dai mai bayani game da haramcin keɓanta da duk matar da ba muharramaka ko ba matarka ba.
Yace an karɓo wannan hadisin daga Ma'aqil ɗan Yasar, yarda Allah tabbata gare shi. Ma'aqil ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, to wannan ba keɓanta ba ne, taɓa jiki ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la an yi ta'ana, lalle a yi suka fi ra'asa ahadikum ga kan ɗayanku, bi mikhiyatin da allura min hadidin ta ƙarfe, a zo da allura a tafa ta ga kan ɗayanku, khairun lahu, ya fi mishi alheri min an yi masara'atan daga ya taɓa jikin wata mata la ta hilu lahu da bata halatta gare shi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.